شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala, yadda ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu gidan aljanna haka a matsayin masu imani, waɗanda Allah ya magafara ya sanya su gidan aminci. Allah madaukin sarki ya sanya mu cika da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna ta zama kuma mu gabaki ɗaya. Abinda khutba za ta tattauna a yau shine wani babban zance. Babban zance kasancewa abu ne wanda yake kowa yana kan hanyarsa, kuma kowa yana fargabansa, kowa yana tsoronsa. Wannan abu shi ake ce ma mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda mutum yake walwala da jin daɗi, idan mutuwa ta zo magana ta ƙare. Duk yadda yake da ƙarfin mulki, in mutuwa ta zo magana ta ƙare, kuma ƙarfin mulkinsa baya iya tare ta. Duk yadda mutum yake da dukiya, zai iya sayan komai a duniyar nan, dukiyansa ba ta iya tare masa mutuwa. Kuma duk imanin mutum da kusancin shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan bai sanyawa a jinkirta masa idan lokacin mutuwansa ya zo. Sannan kuma duk ta'addancin mutum shi ma bai sa a gaggauta sai lokacin ya yi sannan a ɗauki mutum, sa'an nan a mai sakamako da irin aikin da ya yi. Sa'an nan ba ta bar yaro ba balle tsoho, kuma ba lalle ne sai an yi ciwo ake mutuwa ba, ba lalle sai an yi shekaru ake mutuwa ba. Kawai ajali ne wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya ma kowa. Idan ajalin ya zo, shikenan, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Babu jinkiri kuma babu gaggauta ta. Duk mutum mai hankali ya kamata a ce yana tuna mutuwa, kuma duk lokacin da mutum ya tuna ta, to tabbas yana samun wani gargaɗi da wasu wa'azuzzuka, wanda wa'azi na abu da littafin Allah ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kasafai za su yi mutum irin wannan wa'azin. Shi ya sanya aka rawaito cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abubuwa masu wa'azi guda biyu, da mai magana da kuma wanda yake kawai sai dai ya yi aikinsa, baya gaya ma komai. Mai magana shine Alkur'ani, sa'an nan wanda baya magana shine mutuwa. Ko menene matsayin mutum, mutuwa ta ɗauki wanda ya fi shi. Ko menene hali ko matsayin mutum na rayuwa, mutuwa ta bi ta kan wani wanda ya fi shi, wasu ma ba iyaka. Idan maganan dukiya ne, mu a wannan ƙasar muna da wa'azuzzuka da yawa. Kwanan nan mutuwa ta ɗauki dattijo Alhaji Aminu Ɗantata, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi da rahama. Kun ga kuwa idan kuɗi na sa ba za a mutu ba a duniya, to a Najeriya ire-iren waɗannan bayan Allah sun kai matakin da yake za a iya jinkirta musu. Idan ƙarfin mulki da tsaro yana sa ba za a mutu ba, to da shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha da bai rasu ba. Dukkanmu muna raye sai dai muka ji cewa mai ya rasu. Ga mulkin kuma na soja mai ƙarfi, ga matsalan, ga menene, Amma kuma wannan bai sanya aka jinkirta masa ba. Da a ce mulki har yanzu yana sanyawa a jinkirta mutum, ko kuma a ce an cire shi daga sunan. Kwanan nan tsohon shugaban ƙasa General Muhammad Buhari shi ma Allah ya karɓe shi, Allah ya ji kansa da rahama. To duka waɗannan wa'azuzzukan an yi ma duniya, an yi ma 'yan Najeriya. To abin da ake buƙata, ita mutuwa ta tunatar da mutum, ta sanya shi kuma ya gyara. Amma yanayi irin na ɗan adam sai ka ga cewa an yi mutuwa ta girgiza mutum, hankalinsa ya tashi, amma kuma wannan bai hana a ran nan da aka yi mutuwan nan ba ya tafka wata asha. A tare da haka ma kai a makabartan ma ake tafka asha. Sau nawa aka je makabarta ana binne mamaci aka yi sata handset a wurin fa, kai ka ce wannan ya yadda zai mutu ko kuma akwai sakamako. Sau nawa mutum bayan an binne wani wanda yake nasa, abin da ya shirya na tafka asha ba abin da zai rage. In wani cuku-cuku ne ko wani ciwa-ciwa, to zai ci gaba da aikata shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min dhikri hadhihi al-lazzat, ku yawaita tuna wannan abin da ke ruguza jin daɗi. Duk wani daɗi da mutum yake ji, mutuwa na gittawa, magana ya ƙare, ya yanke. Sai kuma abin da mutum ya riga ya aikata shine zai samu sakamakonsa a cikin kabarinsa, shine guzurin zamansa. Kowane irin gida mutum ya aina ma takunu yudrikumul maut, gidansa ko na gwal ne, komin yawan benan, to sai mutuwa ta saukar da shi, sai an binne shi a ƙasa. Mutum ya duba cewa shine fa kaza, shine kaza, shi ya mallaki kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. To gabaki ɗaya dama aro aka bashi, kuma mai abin ya karɓa, kuma ba abin da mutum ya iya. Hasali ma dole a koma ana gode ma Allah madaukin sarki akan abin da yayi. Kaga wannan ke nuna mutum abin da Hausawa ke cewa buwayi gagar misali. Duk yadda mutum ya fi ƙarfin ka ya zo ya kashe maka mahaifi ko wani naka, ko baka iya komai, to zaka dai yi wani abu. Amma shi Allah madaukin sarki idan ya godiya ake masa, saboda dama ran ajiya ya bayar, dukiyar ajiya ya bayar, mulkin temporary ya bayar. Saboda haka nan ɗan adam ya cuci kansa idan ya miƙe ƙafa yayi abin da ya ga dama saboda mulki da yake da shi, saboda dukiya da yake da shi, saboda kaza da yake da shi, saboda kaza da yake da shi. Kuma a lokacin mutuwan ne zai nadama, bai yi aiki ba, a dawo da shi ya aiki. Dukiyar tashi bai aikin alkhairi ba, a dawo da shi. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Lokacin yake so ya amfani da dukiyar ya wuce. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, zai ce ya Allah a mayar da shi saboda mai bai yi aiki ba, la'alli a'malu salihan, yana fata a komar da shi mai ya koma yayi aiki na ƙwarai. Fi ma tarakt, Allah ya ce kalla inna kalimatun huwa qailuha wa min wara'in barzakhun ila yawmi ba'thun. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gyara ayyuka, mun tuba, muna ta istighfari, muna roƙon Allah madaukin sarki dace. Ba tsoho ba ne ba, ba yaro ba ne ba, ba mace ba ne ba, ba namiji ba ne, ba wane ne ba wane ne. Na karanta wani labari wanda yake an ɗauko mara lafiya a ambulance, aka ɗauko shi da likita da direba da kuma nurse. Aka zo aka yi hatsari, ga baki ɗayansu suka mutu, sai shi mara lafiyar ne bai mutu ba. Shi da ake neman ma lafiyan a tseratar da shi. Ƙarshen ta likitan ma da shi ne mai samo ya tafi, direba ya tafi, wane ya tafi, sai shi mara lafiya. Allah ta'ala ya samu gane, Allah ya sa kada mu mance da tuna wannan babban al'amari.
Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya mu zama masu tuba a kowane lokaci. Wa'azin kullun gashi nan ana tayinsa, kullun ana tayinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu azantu, kuma Allah madaukin sarki ya sanya mafificiyar ranar mu ta farin ciki shi tace ranar da za mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki ya sanya ranar da za mu yi farin ciki fiye da kowane irin farin ciki, ranar da za a yi mana hisabi, Allah madaukin sarki ya ce ga littafinka a hannunka na dama. Allah madaukin sarki ya kare mu daga hasara. Aljanna Allah madaukin sarki ya ba mu ita. Allah ta'ala ya yafe mana ba don halin mu ba. Allah madaukin sarki ya lulluɓe mu da rahamansa don falalansa. Allah ya ji kan gabaki ɗaya ‘yan uwa da abokan arziki musulmai duk inda suke waɗanda suka rasu. Waɗanda suka rasu kwanan nan manyansu da ƙanana, dattijo Alhaji Aminu Ɗantata, shugaban ƙasa Janar Buhari da sauransu, kowane ne musulmi. Allah maɗaukin sarki ya sa suna gidan rahama. Mu kuma da ke da rai, Allah ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai, kuma Allah ya dada ayyukan namu ya sanya sakamakon mu ta zama shine shiga aljanna. Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.